Baka yi kanka ba. Kamar tafsiri ne na Alƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani, ka ɗauki Raddul Azhan kawai kana karanta mutane. Shi kanshi mai Raddul Azhan ba Raddul Azhan ɗin kawai yake karanta ba, cewa 'yan azumi ya sauke littattafan tafsiri yake yana ta nazari. Kai kuma ka riƙe Raddul Azhan ɗin kaɗai kana ta karanta mutane. Raddul Azhan ko Jalalaini ba zai isa tafsiri ba. Kun san cewa Muhammad Salih al-Uthaymin, tafsirin Alƙur'ani da ya rinka yana karantar da mu a Ka'aba, ni ina daga cikin waɗanda suka rinka halartar tafsirin. Kun san tafsirin da yake riƙewa? Jalalaini yake riƙewa, Jalalaini yake riƙewa, amma kuma yake yin tafsiri salafi. A yo malami ƙwararre ai ko matanin Ƙur'ani ya riƙe zai yi tafsiri, balle ya riƙe Jalalaini. Tafsiri salafi yake, amma kuma Jalalaini ne a gaban shi, yana kuma yana naƙadin tafsirin. Uthaymin har ya rasu a Ka'aba da Jalalaini yake tafsiri. Kenan ka iya tafsirin Alƙur'ani a bisa wannan salon tafsirin Ƙur'ani da Ƙur'ani, tafsirin Ƙur'ani da sunna ingantacciya, tafsirin Ƙur'ani da zantuttuka da maganganun sahabbai da tabi'ai, tafsirin Alƙur'ani a bisa haskakawa ta lugha. Wacce irin lugar ka koyi? Irin lugar da ake buƙatar ta wajen fassara Alƙur'ani da hadisi. So dukkan waɗannan da ake sa su a cikin tafsirai a cikin gidajen rediyo da talabijin, su tsaya su amsa kansu waɗannan tambayoyi.